Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya, IPMAN, ta musanta jita-jitan da ake yaɗawa na ƙarin farashin litar man fetur a faɗin ƙasar. Duk da dai ita kuma matatar mai ta Dangote ta yi wannan ƙari. To amma dai IPMAN ɗin ta ce yanzu matatun man ƙasar na aiki, kuma hakan zai sa farashin litar man fetur ya ci gaba da sauka. A tattaunawarsa da Muryar Amurka, shugaban IPMAN reshen Arewa maso Yamma, Bashir Salisu Tahir, ya musanta wannan zargin na ƙarin farashin litar man fetur. Ya kuma tabbatar da cewa babu wani mamba a ƙungiyarsu da ya ƙara farashin litar man fetur a ƙasar. Kan wannan batun ne ya sa muka zanta da Amanan Layi Ahmad Muhammad, wanda masani ne kan abin da ya shafi makamashi da dangoginsa, inda ya ce.
Wannan abubuwa da kake tambaya da kuma halin da ƙasa take ciki da wannan ɓangaren da masana'antar man fetur take ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san baki ɗaya abin da zaka fuskanta ko kuma ka gane shine ƙasar an riga an jinginar da ita ga na faɗa maka na farko da 'yan jari hujja na gida, na biyun su kuma an jinginar da ita daga 'yan jari hujja na ƙasashen waje, watan Bankin Duniya da Bankin Lamuni da gwamnatocin ƙasashen Turai. Saboda haka ita wannan gwamnati ba wanda take bautawa, ka gane, illa waɗannan institutions na Bankin Duniya da Bankin Lamuni da kuma karnukan farauta na gida da na waje. Abin da suke yi wa kenan suke. Saboda haka a ce mai zai ƙara tsada, ni duk abin da aka ce yanzu a ƙasar nan babu abin mamaki. Dan na faɗa maka yanzu duk duniya ba wanda na misali yake shan mai da tsada da kuma ragowar makamashi kamar wutar lantarki, kamar kananzir, kamar gas, in ka gan shi ba mai shan shi da tsada a duniya irin ɗan Najeriya. Kuma kar ka manta na faɗa maka arzikin irin waɗannan abubuwa a duniya mu ne kusan na shida ko na bakwai, a Afirka ko mu ne na ɗaya. Amma yau ba wanda yake kwasa kashin shi a hannu irin ɗan Najeriya, wanda yau ba ma maganar makamashi ake mishi ba. Dama man fetur ɗin ya fi ƙarfin sa, wutar lantarki ta fi ƙarfin sa, abin da zai kama ya ƙona ya samu abin da zai ci ya fi ƙarfin sa, to abincin ma ya fi ƙarfin sa, balle makamashin. Saboda haka abubuwa ne na faɗa maka an riga an samu, na faɗa maka, karnukan farautar Turawa, sai abin da Allah Subhanahu wata'ala na ceto ya ceci ƙasar nan.
Comrade Salisu Gambo Dital ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin haske kan batun.
Mu abin da muke kallo a wannan gabar shine ya kamata a yi wa 'yan ƙasa rangwamen da zai zamanto cewa ruwan sha ya fi fetur tsada a Najeriya. Shine kawai abin da ya kamata, ba wai iya man fetur ba, da iskar gas da man diesel da duk wani abu da ya zamanto cewa talaka yana amfani da shi, to ya kamata a samu sauƙi a kansa. Ya zamanto cewa talaka duk abin da ya taɓa zai samu sauƙi akan harkar ma'adanan man fetur ko makamashi na man fetur, har da kalanzir ma a dawo da shi domin talaka ya samu sauƙi.
To ko wannan kwangwabakon bayan da ake ta yi akan farashin man fetur ɗin ka iya haifar da wani abu a tattalin arzikin ƙasa? Tambayar kenan da muka miƙa Dr. Abdul Nasir Turawa Yola, wanda masanin tattalin arziki ne da ke koyarwa a Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, inda ya ce.
Abin da ya kamata mu fahimta a nan shine cewa lokacin a ce farashin mai ya tsaya a wani farashi, ya tsaya cak tsayin lokacin shekara 2-3 a Najeriya ya riga ya wuce. An yi riga an yi deregulating sector ɗin. Abin da ya kawo stability, watan daidaito a wancan lokacin, saboda gwamnati tana cikin harkar ne. Yanzu kuma harka ce ta 'yan kasuwa, kuma shi farashin fetur ya danganta da yadda farashin ɗanyen mai yake da kuma wasu abubuwa. Misali, yanzu a ɗanyen mai a satin da ya gabata ya tashi daga dala 73 zuwa dala 80. Saboda haka duk refinery da za ta sayi mai ta markaɗa shi ta fitar da fetur, za ta saye shi ne akan naira, akan dala 80. Saboda haka dole za su ƙara kuɗin mai su ma in sun fitar da shi. Kuma haka in man ya sauka, in misali a ce da sauka ya koma ko dala 60 misali haka, to shi ma kuɗin mai ya kamata ya karye. Saboda haka wannan yana fito da zahirin yadda kasuwar mai take a duniya, watan volatility nature na kasuwar mai yanzu shine yake tabbata akan Najeriya. Shi volatility gaskiya yana da matsala. Duk abin da aka ce volatility ta watan rashin daidaito a ta fuskar tattalin arziki, muna kallon shi ne a matsayin risk ko hatsari, wanda hakan ka iya jefa tattalin arzikin ƙasa cikin matsala, domin farashi ba zai tsaya ba. Duka kamfanin da suke amfani da wannan fetur da wane ne, farashin su zai yi ta rawa, da dai abubuwa da yawa za su kasance na rashin jin daɗi ta fuskar tattalin arziki. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan. Abin da ya kamata, Duk dai da cewa gwamnati ta riga ta ce ta cire hannunta ne, amma ya kamata a ce gwamnati ta yi ƙoƙari wajen kawo daidaito, wanda in a ce kamar farashin ɗagawarsa ba yawa ne da shi ba, a ce gwamnati ta cike wannan gibi saboda a samu daidaiton farashin da tattalin arzikin ƙasa ya ci gaba da tafiya, domin ba yanda za a samu abin da ake cewa sustainable development in har babu stability a economy din.
Kawo yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da hankoron ganin matakan da gwamnati ke ɗauka za su kawo masa sauƙin rayuwa da janye tallafin man fetur ya jefa su a ciki.